Saboda mu da'awar mu ba dama wai manufan mu mu tara jama'a ba ne, bai cikin wannan. In tarawa ne mun sai da ake ya tara mutane. Mun san irin wa'azin da za mu yi mu tara. In wannan ne manufan mu mun sani. Amma ba shine manufan mu ba. Manufan mu mu sauke nauyi mu aji amana a wurin ta. Shi yasa annabawa sukan zo wani mutum ɗaya, wani ba ma mutum, wani ko matar shi take yadda da shi. Amma bai canza ya irin wa'azin su ba. Ai mun karanta a cikin sharh usul itiqad Ahlus Sunnah wal jama'a na Lalaka'i, wanda asarin Abu Huraira, zamani zai zo da mutum zai ga ya wa'azi wa'azi ba a karɓa ba, ya fara tunanin bari ya dan sirka. Haka kowa ya iya sirkawa, kowa ya iya ma canza layi. Yanzu suna sai mu koma wa'azin amare, yanzu sai mu koma wa'azin amare. Amarya wance ta sa jambaki, ta yi ado, ta yi kaza kaza, in matan amarya na jiran kullun labarin kenan qusas, kamar yadda wasu an san su wa'azin su kenan. Qusas, sunan su qusas. Malaman hadisi suna faɗa da qusas a kowane zamani. Kawai a zo a yi ta maka kissoshi labarai, nan take ma za a iya haɗawa. Inda za ka tarke shi sai ya faɗa maka garin da wurin da gidan da ya faru, to ka haɗa mai sifa. Amma dai a haɗa shi za a haɗa maka. A baka labarin wata mata a Saudiya ta zauna a Honest Corner a cikin mota, direba ya tuka ta a tafi kawai wurin siyan kaza, kawai ita sai dai ta riƙa nunawa wannan wannan wannan, kawai ita kawai a bar mijin, ita ba za ta yi komai da mijin da sauran su kinkimo su zo su sa a mota, a zo a tuko ta cikin AC, a dawo da ita gida, tana zuwa ta samu wata kujera kawai ta je ta faɗi ta ce ta abani khalis. Ka da kisa Allah al-musta'an. Wai ta gaji. Ita wace komai ba ma dai ta gaji. Irin wannan labaran duk in muna son mu zama da wa'azi ya zama ai sai cikin kiftawa da bismillah. To amma fa ka sani annabawa ba abin da suka zo yi ba ke. At-tauhidu awwalan ya du'at al-islam. Dole sai an tsaya an haƙƙaƙa tauhidi. Tauhidi yafi komai daga hankalin mutane, shi yasa aka yi fada da annabawa. Ba a babin kissoshi ko fiqhu ko tarihi ko wannan bai dame su ba. Uluhiyya a nan ake ta fama da su, ba a yadda da su ba. To duk wanda zai bi hanya annabawa sai ya tsaya ya haƙƙaƙa uluhiyya. Rububiyya ma ba yi saɓani da su ba. Allah ya sama ya ƙasa yake kashe ya kira yake azurta yake tarka, wannan duka ba yi saɓani da su. Ko kace sunayen Allah wannan sabanin bai yi yawa ba. Can a bismika Allahumma muka sani, kai kuma ka zo ka ce Bismillahir rahmanir rahim, goge shi ka faɗi wancan kaza. Sun riƙe waɗansu sunaye da sifofin Allah nan suka tsaya, ba sa son a ƙara musu bayani. A ka ce ar-rahmanir rahim bismillah, gashi ka ce abin bauta ne, kuma gashi ka kira shi ar-rahman, ka kira shi ar-rahim, ashe abin bautan ka da yawa. Shi wancan ar-rahman, shi kuma wancan ar-rahim, wancan kaza. Walidu Allah, walidu aw yad'u ar-rahman ayyan ma tad'u, sai wannan aya ta sauka. To ko ka kira shi Allah ko ka kira shi ar-rahman, kowanne ka kira duk dai ka kira Allah, yana da sunaye kyawawa. Amsan da Allah ya ba su kenan. Dan haka sabanin da aka yi a waɗannan babukan kaɗan ne, kaɗan, amma uluhiyya fa nan ne tushen dabdalan matsala. To yau duk mai wa'azi da yake kan hanyar annabtan nan, kan hanyar annabawa da tsarinsu, kuma ya tsallake uluhiyya ya koma wani gefe, mai hankali kawai ya gama sanin wannan mutumin ya samu zamiya, ya bar abin da yake a gaban shi ya koma wani abu daban. Saboda wannan sai kai bakin jini, yadda duk annabi sai da ya bakin jini, to kai ma fa sai kai ka tabbatar da bauta ga Allah shi. To shi yasa muke musu raddi wani lokaci su ce a'a hasada ne, a'a kiyayya ne, a'a mu dan ba ƴan ƙungiyar mu ba ne, a'a kaza, sai an nemi wata kalma an nana maka. Amma kuma Allah ya alƙawarin gaskiya za ta tabbata. A kwana a tashi za ka ga gaskiya ke tsayawa. Su kuma ka bar su a matsayin rediyo masu taya mata da sauran mutanen gari hira kawai. Su gama su tafi, an binne su an mance da sha'aninsu. Amma ita gaskiya ke tsayawa. Amma wannan labaran labaran amaran ina zai tsaya? Ba zai tsaya ba. Duk irin su ƙalarabin da ne yanzu na zamanin su. Ƙalarabin zamani ne kawai irin waɗannan. Kawai a ce akwai hira a idadiya kawai ta a watsi. Amma ka dawo da wani imani kamar yadda sahabbai suka ce mun zauna gaban ka muna jin imani na ƙarfi, in mun koma wurin iyali mu ji yana sako-sako. Ya musu bayani akan wannan. To wannan siffan wa'azin manzon Allah kenan. Imani ya ƙarfi. Amma kawai sai dai imani da kwakwancewa, ka je kai ta dariya har da ɗan kafa ana bugawa a ƙasa an zo jin maganar Allah. Aka kaga wannan wasa ya shigo. Wasa ya shigo wannan. Qusas, illan qusas na da wata ran mai magana kan qusas. Nasiruddin Albani ya magana kansu da yawa, manyan malamai da suka shahara a duniya irin su Mutawalla Sha'rawi masu tafsirin Masar. Duk ya kira su qusasai ne waɗannan. Su Kish, Abdulhamid Kishk, duk qusas ne. Za a yi ta baku kissa ne, labarai. A ga wani Abu Yazid kaza kaza, ya je kaza, yi kaza. To in aka tabbatar maka da in aka ce to ina aka samu wannan, ina kaza, to an haɗa shi da aiki. Amma za a gina labari kuma a gina aqidan mutane kuma a nuna musu imani ya zo musu da wannan. Nasiruddin Albani yayi wannan maganar ya fusata su, suka riƙa mai ɗaliban su kenan suka riƙa mayar da Nasiruddin Albani bakakken magana. Maganar shi haka take. Maganar Nasiruddin Albani yau bai da rai, suwa ba su da rai. Amma maganar wa ta tsaya yau? Maganar Nasiruddin Albani ne, littafan shi ko ina gashi muna ji a cikin littafi kaza sifatu salahi ta hakiki, mu je mu duba. Kullum ana kawo mana shi saboda ya kawo dalilai ne. Su ko ba a ilmance ka zauna ka tabbatar za ka fitar da mawdu'ai ne kawai. Dan haka kaga ko an yi jafa'i kana da rai kar ka damu.
Gaskiya ce za ta tsaya. Wannan dole ne a yi maka jafa'i kamar da aka yi ma waɗanda suke kafin ka. Dole ne kamar karɓi jafa'in. In ma ba ga jafa'in ba, kana da matsala ne. Kai ne mai matsala. Tun da kaga ba a maka jafa'i ko, to kana da matsala. Kila kana da fuska biyu. Wai kai ba ka so a yi saɓani da kai, wannan suka zo ka wafaka da su, wannan suka zo ka wafaka da su, to shi yasa ba za ka ga jafa'in ba. To kai ne mai matsala. Amma dole ka wafaka da daidai, kai raddin abin da ba daidai ba. Wanda yake na ƙwarai za su soka, wanda yake na banza za su kika. Haka nan wata zalika ja'alna li kulli nabiyyin mene. Wannan ayan ta isa ta kwantar maka da hankali. Kowane annabi an same shi maqi minal mujrimina, amma wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ubangijinka ya isa, shine mai shiryar da kai da taimakonka. To in dai duk annabi yana da maƙiyi, to kai mai wa'azi wai baka so ka samu maƙiyi sai masoya. Kaman ka canza ayan ne, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin ahibba kenan. Kawai ba makiya ba, yanzu masoya ne. Ko ba haka Allah ya yi sa ba. Al'ada wannan sako na zaka zo da shi, to kai shiri, za mu jarrabe ka. Mutane duk su ƙi ka, su rafadinka. In dan ni kake zaka tsaya, in ba dan ni kake ba zaka bi su. Shine jarrabawa. Amma da yawa masu wa'azi ba su iya daure wannan. Ba ku gani kuwa wa'azin ku kowa bai so, haka wa'azin annabawa yake shi ma kowa bai so. In ba haka ba, inda ana so shekara 50,000 a ki karɓan sako, 50,000 an ki karɓa. Masu tarihi cewa suke ba su wuce mutum 80 a shekara 50,000 ba a son. Sai yasa ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. In ka canza salon wa'azi, ka daina maganar tauhidi nan, aqidan nan, to yanzu nan yastabshiruna, za a koma ana kai yanzu wa'azi ya dawo lafiya lau. Amma da kawai a ce wani bai daidai ba, wani raddi, wani kaza, amma yanzu ba ai ya ma ba mu kisan nan kaza yadda aka yi auren wance da wance. To su yanzu irin wannan suke so. Yastabshiruna, za su je su ta hira a majalisu. Ai ba yana wuce tafsirin a rediyo ko wa'azi, ai ba zai wuce ni ba, saboda ana kaza, ai ana ba da kisan kaza, yadda wance tai kaza, yadda wane yi kaza. To irin wannan duk mai so ya tara mutane, to irin wannan ne. In ka zo wurin wa'azi ba masa kati. In kuma gefen mazaje ne da sauran mutanen gari, ka yi musu wa'azin abinci, yanzu nan za a zo maka. Wa'azin abinci shine azzalimai sun kwashe kuɗin ƙasa, sun hana mu, in aka tattara kuɗin da wani azzalimi wani ko azzalima wance ta sace, aka raba ma 'yan ƙasa, kowa zai tashi da miliyan 5. Irin wannan wa'azin to yanzu za su kai wannan yastabshiruna, su yanzu suna gani haƙƙinsu, ga wani gwarzo zai je kwato musu haƙƙi ya ba su. To yanzu nan za a riƙa cika wuri in za ka yi wa'azi. Amma su waɗanda ake ganin azaliman, ka zo ka ce ayi haƙuri, kar a yi fito na fito da su, wulatul amri ne, ku yi haƙuri, ku nemi haƙƙin koran Allah, sai a ce shi ma wannan duk ɗan gwamnatin ne, shi ma akwai abin da yake samu ne wurin gwamnatin, shi yasa. Dan haka sai kawai a ce kai da Allah ku ƙyale su. Yana da kyau mu kula, mun san yadda ake wa'azin tara mutane, amma ba za mu yi shi ba saboda ba shi ne daidai ba. A ce ai annabi ya ce kar ku kora mutane, wala tunfiru, ku kuna tanfirin mutane. Da wa'azin tauhidi ake tanfiri? Tauhidi ba tanfiri yake ba. Tauhidi yana haɗawa ne, amma yana rabewa kuma tsakanin na ƙwarai da na banza. Shi yasa dukkanin addini, duk annabi in ya zo sai ya rabe tsakanin na banza da na ƙwarai. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Dole duk wa'azin da ya cika siffar irin na annabawa shi ma sai haka. A suna tsarkake kansu, suna nuna su ne kadai na Allah. Daga bakinka ne muka ji wannan, kai ne kai mana shaida da haka, amma mu ba mu taɓa faɗin haka ba. Mu kullun taka tsantsan muke yi kar mu saba Allah. Dan haka in mun ga mai sabo gudun shi muke. Kai ne da kanka ka gane kace ya waɗannan tsarkakku ne. Haka aka gaya mutanen da suka zo kafin mu ce menene qaum ya tafaharuna. Haka nan aka gaya wanda suka zo kafin mu, na huwa nasun ya tafaharun. Dan haka mu ma ka gaya mana kamar yadda aka gaya ma mutanen annabawa kafin mu. Dan haka kaga kenan wata kala ayyamu ne dawilu bainan nas, da na gaba ake gane zafin ruwa in ji bawo shi. Sai mu ta ganewa abin da aka gaya ma waɗancan shi ake gaya mana, eh in ba shi ba ne to akwai matsala daga wurin mu. Amma dai su za a maimaita mana mun karɓa mun jiya mana kuma ba mu da damuwa. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum. Har Allah ya tabbatar da al'amarin shi hatta ya ce amrullah. Allah ya samu akan wannan hanya. Bari mu je inda Sheikh Al-Fawzan ya kammala wannan bayanin.